Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Za mu tashi kan karatun Kashful Ilbas, wanda yana cikin inda yake magana akan arkanul rukunai na ɗariƙa. Ya fara da tun daga rukuni, ya fara tun daga ta'awizi, bismillah, fatihatul kitabi, ya shigo kan istighfari da salati da hailala. To yana cikin bayani akan la ilaha illallah, bacin yi bayani da irin abubuwan da Ubangiji ya tanada ga masu yin la ilaha illallah, ya kawo kuma hadisai da ayoyin Alkur'ani da suke nunawa akan girma da kuma fadala na ita la ilaha illallah. To yanzu zai koma ɓangare na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Tazyil Kashfil Ilbas, shine yake cewa alhadiqatu saniya, wato ya ce wato ɓangare na biyu kenan, ko ka ce shinge na biyu
نعم، الحديقة الثانية في ذكر أسمائها
a cikin ambatan sunayen ita la ilaha illallahu
وبعض النكت المستخرجة منها.
da shashin wato fa'idodi wanda aka fitar daga cikin la ilaha illallahu.
قال السيد العارف بالله السيد الحسن بن مسعود اليوسي قدس سره في كتابه منهاج الخلاص كلمة الإخلاص.
Na'am, UC kenan. Na'am, ya faɗa. Na'am, ya faɗa a cikin littafinsa wato Minhajul Khullas min kalimatul ikhlas ma nasahu abin da ya nassanta shi.
نعم. اعلم
Na'am, ka yi sani.
أن الكلمة المشرفة
Ya ce ita kalma wadda take almusharrafa ita ce kalmar la ilaha illallahu.
هي بحسب اعتبار أهل اللغة
Ita a wajen lura da su ma'abota luga
يقال لها كلمة النفي والإثبات.
kalimatun nafi, ya ce ana ce mata kalma ce ta nafiyu da kuma isbati. Ita kalmar la ilaha illallahu a gurin su malaman luga, ma'ana kalma ce wadda ta tattare korewa da tabbatarwa. Yawwa, in ka ce la ilaha kaga korewa kenan, nafayu kenan, illallah shi kuma kayi isbati kenan. Don haka ita wannan kalma ta tattare annafayu korewa wal isbatu da kuma tabbatarwa,
لوقوع ذلك فيها.
saboda afkuwar wannan fiha a cikinta.
ويقال لها في عرف الفقهاء والأصوليين
A cikin kuma wato ƙurfi, su kuma yare wajen ƙurfi na su fuqaha'u da masu usulu suna ce mata, su ce kalmar shahada, kalmatu shahada, kalmar da ake shaidawa Allah kaɗai ta kasa.
كلمة الشهادة، لأنها وقعت فيها الشهادة لله تعالى
Domin shahadat shaidawa ga Ubangiji ta tabbata fiya a cikin wannan kalma ta hanyar wahadaniya kaɗai ta Ubangiji a cikin uluhiyarsa.
بالوحدانية الألوهية، لأنها الكلمة التي تقع بها من الإنسان
Ya ce domin ita kalmar na ce wadda take afkuwa daga mutum
بذلك الإسلام،
da wannan ya wato shahada take afkuwa ga mutum da ita a farkon musulunci.
وهما اعتباران متقاربان.
To don haka shi wayannan ya zama wato itibari ne, wato nazari ne guda biyu mutaƙaribani, masu kula da juna, masu kama da juna.
وقد يقال كلمتا الشهادة تثنية
Ya ce ana kiranta kuma maimakon kalimatu shahada, kalimatar shahada, wato a yi shi da tasniya, kalmomi biyu na shahada,
أو كلمة الشهادتين،
ko kuma ka ce musu kalimatu shahada ta yi.
وتراد هي وأختها
To in an ce kalimatar shahada ko kalimatu shahada ta yi, tana nufin wato ita da ‘yar uwarta la ilaha illallah sai da na Muhammadu Rasulullah, ‘yar uwarta kenan.
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haka suke ƙwaya biyu ba sa rabuwa. Yawa, haka yake a can rubuta al'arshi, duk inda kaga la ilaha illallah to za ga kuma an gwama ta sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فإن الإيمان لا ينتظم إلا بهما معا.
Domin shi imani ga baki ɗaya baya tsaruwa sai an haɗa su. In mai shiga musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya tsaya nan, imani bai cika ba, sai an haɗa da anna sayyidina Muhammadan Rasulullahi.
Sai an hada da wannan tukunna. To don haka ita kalmar shahada, in an ce la ilaha illallah sai a ce Muhammadu Rasulullah, kamar da yadda muke zikiri a nan wajen ku. Kaga ana hada kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, haka yake.
وقد يقال لها عندهم كلمة التوحيد.
Ya ce ana ce mata kalma ta tauhidi a gurinsu.
إما لتضمنها عندهم توحيد الله تعالى بالألوهية.
Ya ce ana faɗanta kalmar tauhidi ko dai saboda tattarewarta kalma tauhidin Ubangiji bil uluhiyya, wa huwa sarihuha, shine abin da yake mabayyanin ita la ilaha illallah.
وهو صريحها، وإما لتضمنها جميع مباحث التوحيد.
Ko kuma a'a, ta yadda ta tattare dukkanin mabahisu na tauhidi.
وهي ثلاثة أقسام:
Wanda shi kuma rabo ne guda uku.
إلهية،
Akwai ilahiyatu, abin da ya shafi sha'anin Ubangiji, uluhiyya kenan. Da kuma irin abin da ya shafi janibin annabi, annabawa alaihimu salatu wassalam, janibinsu, da irin abin da ya zama ya wajaba yi itiƙadin su, da kuma irin abin da kuma yake korarre a janibin nubuwa.
ونبوات،
Da kuma sam'iyatu, irin abubuwa wanda suke mugayyibatu, abubuwa na ɓoye wanda aka ba da labari da su ta hanyar imani da su.
وسمعيات، وأما المفسرون والصوفية
To amma su malaman tafsiri da sufaye,
فقد اعتبروا لها أسماء كثيرة
wato sun yi izina ko sun fito da sunaye da yawa ga ita la ilaha illallahu,
استنبطوها من النصوص.
wanda sun yi istinbadin sunayen, sun fito da su sunayen ne daga cikin nasosi na shari'a.
ذكر جملة منها حجة الإسلام،
Ya ci Hujjatul Islam Abu Hamid Gazali kenan ya ambaci wasu da jumla minha daga cikinsu.
وزاد بعض المتأخرين فيها.
Kuma shashin magabata wanda suka mutu akhirai su kuma sun yi daɗin wasu daga cikinsu.
ونحن نذكر مجموع ذلك مع ذكر أدلتها
Ya ce mu za mu ambaci wato wani tattari wannan, na'am,
على حسب ما تأولوها.
absa yadda suka fassara su.
وبالله التوفيق.
Wa billahi tawfiq. Alhamdulillah, sai mu tsaya a nan wajen ku. Alhamdulillah.